بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Laraba, 6 ga watan Ramadana, hijira 1441, daidai da 29 ga watan April, miladiya 2020. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin firiya da tafsir juzi'i na biyu na Maulan Musayibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Shafi na 139. Muna cikin suratul Ma'ida, za mu tashi aya ta 41. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baki, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم ياتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم توتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ إهدري لنا بهذا المهدر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhar rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri min alladhina qalu amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum wa min alladhina hadu sama'una lil kadhib sama'una liqaumin akharina lam yatuك يحرفون الكلمة من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم توتوه فاذروا ومن يرد الله فتنته فلم تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم Lahum fid dunya khizi wa lahum fil akhirati azabun azim. Wannan aya da muka karanta ta yanzu, Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya mana abin da ya shafi harshe, wanda mun riga mun yi bayani shi, wato zancen harshe shine al'amari na biyar daga cikin alƙawuran da muka ɗauka daga Allah tabaraka wa ta'ala tun a farkon suratun Nisa'i. Mun faɗi waɗansu al'amura guda biyar waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala ya yi alƙawari da mu a kansu, a kan cewa za mu kiyaye su, amana ne ya bamu. To wannan aya da muka karanta shine yake magana akan hibzul lisan, domin tun a farkon suratun Nisa'i mun faɗi al'amura guda biyar waɗanda surar ta ƙunso, wadda wannan suratul Ma'ida ita ce take cika abin da ya ragu na daga cikin suratul Nisa'i. Wato mun faɗi hibzul amwal, hibzul ansab, hibzul abdan, hibzul adiyan. To yau kuma za mu ƙarasa magana akan hibzul lisan. Allah tabaraka wa ta'ala yana magana da annabin rahama sallallahu alaihi wasallama, amma da unwani na manzanci, saboda girmamawa gare shi sallallahu alaihi wasallama, saɓanin sauran manzanni. Idan Allah tabaraka wa ta'ala zai kira su, to yana kiransu ne da sunayensu kawai. Ya Adamu, uskun anta wa zawjukal janna. Ya Nuhu, bid bi salamin minna barakatin alayka. Ya Ibrahimu, qad saddaqta ru'ya. Ya Musa, la takhaf. Ya Isa ibn Maryam, azkur ni'mati alayka. Ya Zakariya'u, inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya. Ya Yahya, khudh alkitaba bi quwwa. Ya Dawudu, inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Amma ba ya Muhammadu ko ɗaya a Qur'ani. Sai dai in Allah tabaraka ta'ala zai kira shi, kaji yana cewa ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilaik, ya ayyuhal muddassir, ya ayyuhal muzammil. Sannan Allah tabaraka ta'ala ya ambaci sunayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam guda biyar a cikin Alkur'ani, saboda Yahudawa da munafukai suna iya cewa Alkur'anin ma ba nashi bane. Littafi ne daga cikin littattafan annabawan da suka shuɗe ya ɗauko ya ce nashi, tun daga sunayen annabawa birjik, amma shi ba sunansa a ciki. To shine Allah ta'ala ya ambaci sunayensa guda biyar, amma duk inda Allah ya ambace shi sai ya yi masa jinjina. Za ka je yana cewa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khatiman nabiyyin wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul wa kafa billahi shahida Muhammadur rasulullah. Haka zaka ji Allah tabaraka wa ta'ala yana ambatan sunayensa. Zaka ji ya cewa wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqq, wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqq. Zaka je yana cewa a wa mubashiran bi rasulin min ba'di ismuhu Ahmad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi yasa a wani yabo na Shehu Ibrahim radiyallahu anhu zaka je yana masa kirari, yana cewa inna khatmal anbiya'i faqa arsalan biya'i. Wato ku sani cewa cikamakin manzannin Allah tabaraka wa ta'ala Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya zarce annabawa da ya'un nida'i. Su zaka ji ana kiransu ya Adamu, ya Nuhu, ya Ibrahimu, ya Musa, ya Isa, ya Zakariya'u, ya Dawudu, ya Yahaya, amma shi ba za ka ji an ce ya Muhammadu ba, sai dai ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabiyu, ya ayyuhal mudassir, ya ayyuhal muzammil sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda wannan aya ta zo da shi, ya ayyuhar rasulu. Menene sababin saukar wannan aya? A wannan aya ta sauka ne wato a kan Yahudawan Khaibara. Yahudawa kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Madina, Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar musu a cikin Attaura cewa idan saurayi yayi zina ai masa bulala, Haka nan mace ita ma a yi mata bulala. Amma idan mai mata ya yi zina to a jefe shi. To sai suka dawo suka mai da abin ya zama kamar sai mara gata za a yi wa hukunci. Idan mai kuɗi ya yi laifi ba za a hukunta shi ba, amma idan talaka ya yi laifi sai a hukunta shi. Hakanan idan wato ɗan sarki ya yi laifi ba za a hukunta shi ba, amma idan ɗan talakawa ya yi laifi sai a hukunta shi. To haka suke yi har wata rana wani daga cikin 'ya'yan sarki ko kuma ƙannan sarki ya yi zina kuma yana da mata. Shikenan sai aka zo za a yi masa hukunci, sai aka yi masa bulala. Sai talakawa suka ce dan me za a yi haka? Sai suka ce ai haka ya zo a cikin littafinsu. To ana nan sai wani talaka shi ma wanda ba kowa ba, shi ma yana da mata, sai ya yi lalata da wata mata, sai aka zo za a yi masa hukunci, sai aka ce jefe shi za a yi. Sai talaka suka haɗu suka ce ba su yadda ba. To wannan abin sai ta da husuma babba, aka yi ta hayaniya da rikice-rikice. Shikenan har aka dawo dai malaman su na Yahudawa suka taru suka ce to ya kamata a dawo da dokar nan ɗaya, da ɗan talaka da ɗan mai kuɗi, idan ya yi zina to a yi masa bulala kawai, a shafe maganar jifa. Sai suka goge maganar jifa a cikin wato Attaura. To haka aka yi ta yi har manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina. Sai suka mai da abin ya zama wai idan mai mata ya yi zina to sai a nemo matar da aka yi lalatar da ita, sai a zane su bayan an musu bulala 40, suka ce bulala 40, sai a ɗora su a kan jaki, amma kar su kalli ɓangaren kan jakin, su kalli bayan jakin. Sai a shafa musu baƙin tukunya a goshi. Idan aka shafa musu baƙin tukunya a goshi sai a ɗaɗɗaure su, sai su zauna a kan jaki, sai a tara yara su riƙa bin su, ana tsokanan su, ana dariya, ana tafiya da su a cikin gari. To har manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya bayyana a cikin Madina. Shikenan wata rana sai wani ya yi zina, kuma babba ne. Da ya yi zina sai Yahudawan Khaibara sai suka aiko wa Yahudawan Bani Quraiza tare da tawagarsu cewa a zo a tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yaya wani irin hukunci za a yi. Abin da yasa sun san hukuncin amma suna neman sassauci ne daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi sallama, kar ya ce a jefe, suna so a ce a yi bulala ko wani abu makamancin wannan. Sai suka ce wa 'yan aiken, in amarakum bil jaldi faqbalu wa in amarakum bil rajmi fahzaru. Idan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama ya muku umarni da ai bulala, to ku karɓi wannan umarni nashi, ku yi wannan hukunci. Amma idan ya ce a yi jifa, a jefe waɗannan wato a bayin Allah da suka yi wannan alfasha, to kar ku karɓa, ku ƙyale masa hukuncinsa. To da aka zo shikenan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya tambaye su, sai ya ce menene doka ko kuma haddi da Allah tabaraka wa ta'ala ya gindaya a cikin Attaura? Sai suka ce ai bulala ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a ba bulala ba ne, jifa ne. Sai suka ce a bulala ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ina Attaura? Sai suka ce ai Attaura baki ɗayanta maganar jifa ne, a maganar bulala ne, ba maganar jifa. Sai mala'ika Jibril ya sako manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ka ce musu ina Ibnu Suriya. Shi Ibnu Suriya ɗin nan wani saurayi ne fari mai ido ɗaya, ba wanda ya fi shi sanin Attaura, ka ce a nemo shi ya zo kai da shi ku zauna. Aka je aka nemo Ibnu Suriya ya zo ya zauna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai ne Abdullahi Ibnu Suriya? Ya ce ni ne. An ce a cikin Yahudawa a yau ba wanda ya fi ka sanin Attaura? Ya ce ƙwarai. Ya ce ina roƙonka ka gaya min saboda girman Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya saukarwa da Annabi Musa da Attaura, kuma ya halakar da Fir'auna, ya tsaga masa teku, ya saukar da manna da salwa, sannan ya taimaki Yahudawa a cikin ɗimuwa da suka yi, bai bari rigunansu sun yi datti ba, bai bari sun zauna da yunwa ba, Bai bar su da duhu ba, ya kawo musu ginshiki na haske. Ka gaya min gaskiya don Allah, menene hukunci na mai mata wanda ya zina a cikinku? Sai ya ce a jifa ne, in dai saboda Allah ne, gaskiya magana gaskiya jifa ne. Sai manzo Allah ce to wannan bawan Allah da ya aikata wannan al'amari, ku je ku jefe shi. To faɗin wannan sai ya zama abin ya yi musu nauyi, sun damu ƙwarai da gaske, ɓacin rai ya same su mai girma, suka yi ta maganganu marasa daɗi. Shine Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, yake cewa da shi: ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan babban manzo, la yuhzinka, wato kada ya bakanta maka, kada ya ɓata zuciyarka, sun ullazina yusari'una fil kufri, wato aikin waɗannan Yahudawa waɗanda suke gaggawar fadawa cikin kafirci, ya ƙauna fihi, suke gaggawar afkawa cikin kafirci, bisur'atin, da gaggawa, ai yuzhirunahu, wato suke bayyanar da kafirci, idza wajadu fursatan, idan suka samu dama, min allazina qalu, daga cikin waɗanda suke faɗa, min ɗinnan lil bayani, saboda bayani ne, qalu, wato suke cewa amanna bi afwahihim, cewa mu ma mun imani da kai, amma zuciyarsu ba ta yi imani ba. Su wane ne? Wa humul munafiquna, su ne munafikai. Wa min allazina hadu, sannan daga cikin su kansu Yahudawa, qaumun, akwai waɗansu jama'a daga cikin Bani Quraiza, samma'una lil kazib, wato masu yawan sauraron ƙarya, waɗanda ko da yaushe sun buɗe kunnensu ba sa neman gaskiya, ƙarya kawai suke nema su ji. Allazi iftaratu ahbaruhum, wato ƙarya wadda take ahbarahum, malamansu sun ƙage ta ko kuma suna ƙagarta, sama a ƙabulin, suna sauraron su ji irin na karɓa, mun ji mun yadda. Sun buɗe kunnuwansu suna sauraron wato malaman Yahudawa, duk abin da suka faɗa sai su ce sun ji sun yadda, amma ba sa neman gaskiya balle su saurare ka. Samma'una, wato masu yawan jiyo ƙarya, minka, daga labaranka, liƙaumin, daga waɗansu jama'a, li'ajli ƙaumin, wato domin su isar da saƙo zuwa ga waɗansu jama'a, wato a akhari na daban, ba Yahudawan Khaibara ba, ba Yahudawan Ƙuraiza ba, su ne Yahudawan Khaibara. Su Yahudawan Bani Ƙuraiza suna zuwa su zauna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, su dinga kawo labarai, kuma suna sauraron sa abin da ya faɗa, sai su riƙa tashi suna zuwa wurin Yahudawan Khaibara suna ce musu: kun ji abin da ya ce ko? Kun ji ko? Ai jiya ma da muka zauna kaza ya ce. Sai a yi ta dariya ana wawaitar da maganan su. Kuma Yahudawan Khaibara sai ce ba mun gaya muku ba, me na zuwa, menene ba mu da shi, menene ba a cikin Attaura? Ai ba manzo ba ne, ya dai ce kawai an aiko shi ne, amma babu wanda ya aiko shi, Allah bai aiko shi ba, kaza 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 kaza. Su yi ta faɗin maganganu na wulakanci, maganganu na banza. To shine Allah yake cewa samma'una liqaumin akharina, su waɗannan Yahudawa wato ko kuma waɗannan munafukai da su waɗannan Yahudawa Bani Quraiza suna zama suna jiyo labarai daga wurin waɗansu jama'a, wato jama'ar Yahudawan Khaibara, su ne akharina ɗin, minal Yahudi, daga cikin Yahudawa, lam ya'tuka, waɗanda saboda tsananin ƙiyayyarka ba su taɓa zuwa wurinka ba, saboda tsananin ƙiyayyarka ba sa sha'awan zuwa wurinka. Minhum, daga cikin Yahudawa, man ya'ti lin nabi sallallahu alaihi wasallama, akwai waɗanda suke zuwa wurin annabin rahama sallallahu alaihi wasallama, ya akuzul khabara, suna neman labarai, wa yazabu bihi ila Yahudi, sai su riƙa tafiya da shi wurin Yahudawa. Lam ya'tuka, waɗanda wannan Yahudawa saboda ƙiyayyar da suke wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan hassada da kuma ƙiyayya irin na Yahudawan Khaibara, su ba su taɓa ma zuwa wurin annabi ba. Su zo su zauna kamar yadda Yahudawan Bani Quraiza suke zuwa su zauna, su ba sa zuwa, saboda suna ƙin annabi kuma suna masa hassada, saboda ka sun rena duk abin da annabi ya zo da shi. To shine Allah ke gaya masa cewa akwai daga cikin Yahudawa waɗanda suke zuwa wurinka don su ji labarin me za ka ce, su je wurin waɗancan Yahudawa su kai musu labari. A daga cikin Yahudawa akwai waɗanda suke zuwa wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna neman labari, wa yazhabu bihi ila Yahudi, sai su tafi da shi wurin Yahudawa waɗanda lam ya'tuka, su ba su taɓa zuwa wurinka ba saboda ƙiyayya da hassada. Wa hum ahlu Khaybara, su ne Yahudawan Khaybara, zana fihim musanani. Wata rana sai wani daga cikin mazajensu yana da aure, ya nemi wata, ita ma tana da aure, suka yi lalata.
Fakarihu rajamahuma, sai suka ƙi su jefe su. Fa ba su Quraiza, sai suka aiko Yahudan Bani Quraiza, liyas'alun nabiyya sallallahu alaihi wasallama, wai su tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama anil hukumi, waɗannan mutane guda biyu da suka yi lalata wani irin hukunci za a yi musu. Yuharrifuna al-kalima, suna wato juyar da kalmar Allah tabaraka wa ta'ala allazi fit taurati, wadda take cikin at-taura. Duk inda aka faɗi sifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai su canza, ka ayatar rajmi, wato ka ayatar rajmi, kamar ayar da Allah ya ce in mai aure yayi zina a jefe shi, sai suka share wannan suka canza. Min ba'di mawadhihi, daga wurin da Allah ya aje shi, allati wada'ahu Allah alaiha, wadda Allah ya aje shi akanta. Yaquluna, suna cewa liman arsaluhum, suna ga waɗanda suka aiko wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in utitum haza, idan kun zo wurinsa ya ba ku irin wannan hukunci, al-hukumal muharrafa, wato hukuncin da aka canza aka juyar da shi, ai aljalda aftakum bihi Muhammad. Idan kuka zo wurinsa sai ya ba ku fatawa, ya ce muku hukuncin da ya kamata a yi shine a yi musu bulala, to fa ku zuhu, ku karɓi wannan hukunci, faqbaluhu, ku karɓa ku yi aiki da shi. Wa in lam tutauhu, idan ko kuka je bai ba ku irin wannan fatawa ba ta wannan hukunci na maganan bulala, bi an aftakum bi kilafi, ya ba ku fatawa sabanin wannan, fa hazaru, to ku yi hattara, an taqabaluhu, kada ku karɓa, ku ƙyale shi. Wa man yuridillahu fitnatahu, duk wanda Allah tabaraka ta'ala yayi nufin ya batar da shi, falan tamlika lahu min Allah shay'a, ba za ka iya aikata masa komai ba, bi daf'iha, ba za ka iya hana shi daga wannan halaka ba a wadda Allah tabaraka ta'ala ya kaddara masa. Wannan ɗabi'un Yahudawa ne, haka suke. Ulaika allazina lam yuridillahu an yudahhira qulubahum, waɗannan Yahudawa su ne waɗanda Allah tabaraka ta'ala bai yi nufin ya tsarkake zuciyoyinsu ba, minal kufri, daga kafirci. Lahum fid dunya khizyun, za su haɗu da kunyata a rayuwarsu ta duniya. Zillun bil fadiha, za su haɗu da ƙasƙanci da kunyata. Wal jizya, sannan za su haɗu da haraji, za su riƙa ba da haraji. Walahum fil akhirati azabun azim, sannan ranar lahira za su haɗu da azaba wadda take mai girma ƙwarai da gaske.
سماعون للكذب أكالون للسحت فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين.
Samma'una lil kadhibi akaluna lis-suhut fa in ja'uka fahkum bainahum aw a'rid anhum wa in tu'rid anhum falan yadurruka shay'a wa in tu'rid anhum falan yadurruka shay'a wa in hakamta fahkum bainahum bil qist inna Allaha yuhibbul muqsitin. Wato Allah tabaraka wa ta'ala ya ce samma'una lil kadhibi, su waɗannan Yahudawa Bani Quraiza wato mutane ne waɗanda mafi yawancinsu masu son jin ƙarya ne, ba sa son jin gaskiya. Sannan hum akaluna lissauti, sannan kuma wato mafi yawancinsu maciya haramun ne, wato maciyan masu karɓan cin hanci ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu lahmin ambatahu sut fannaru aula bihi, duk wani nama wanda wato rashawa ta tsirar da shi, to wuta ya fi dacewa da wannan naman. To su kuma Yahudawa ga son jin ƙarya, ga son cin hanci, karɓan cin hanci. Fa in ja'uka ya Rasulullahi, idan suka zo wurinka, litahkuma bainahum, domin kai hukunci abin da ke tsakaninsu, fa hakum bainahum, to kai hukunci a tsakaninsu din, aw a'rid anhum, ko kuma in ka ga dama ka rabu da su kawai. Haza takhyiru mansukhun, wannan zabi da Allah ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mansukhi ne, abin shafewa ne, bi kauli, da faɗin Allah tabaraka ta'ala, wa anihkum bainahum bima anzalallahu wala tattabi awahum. Idan za ka yi hukunci, ka yi hukunci a tsakaninsu da abin da Allah ta'ala ya saukar maka, kada ka bi son zuciyarsu, kai musu hukunci da abin da Allah tabaraka ta'ala ya saukar maka.
Fa yajibul hukmu bainahum. Saboda haka ko a yanzu ya halatta shugaban musulunci ko alkali ya halatta yi hukunci a tsakanin kiristoci. Iza tarafa'u ilaina, idan suka ɗauko hukunci suka kawo wurinmu, wa huwa asahu qaulai ash-Shafi'i, shine mafi ingancin faɗin Imam Shafi'i, a cikin faɗin Imam Shafi'i. Falau tarafa'u ilaina, da a ce wato Yahudawa ko Nasara za su ɗauko hukunci su kawo wurinmu, ma'a musulmin, wani abu ya haɗa Kirista da wani musulmi, wajaba ijma'an, ya halatta a yi hukunci da ijma'in malamai baki ɗaya. Amma idan babu musulmi a ciki, zallan Yahudawa ne ko kuma zallan Nasara ne, to ana iya cewa to ku je wurin shugabanninku su yi muku hukunci, musamman idan abin ya shafi sha'anin gado ne ko ya shafi sha'anin aure ne ko wani abu makamancin wannan. Amma idan abu ne ƙarami, wani ne ya zalunci wani, to ana iya yin hukunci a tsakaninsu ɗin. To shine Allah tabaraka ta'ala ya ce wa in hakamta, idan za ka yi hukunci bainahum a tsakaninsu, fa kun bainahum bil qisti, ka yi hukunci da abin da Allah ta'ala ya umarce ka da shi, shine adalci. Inna Allah, ka sani cewa Allah, yuhibbul muqsitina, yana son masu adalci. To dama manzo Allah ku ai mai adalci ne, Allah kuma yana son masu adalci a cikin hukunci kuma zai saka musu. Shi Ibrahim yana yi wa manzo Allah kirari, yana cewa fahu sifatun wasmun wa zatun wa gaibuha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sifa ne, suna ne, kuma shine zatin, shine gaibin adalci. Wa hu qasimun adlun karimun wa muqsidu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mai girma ne, mai adalci. Duk hukuncin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi baya yin zalunci, adalci yake yi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa kaifa yuhakkimunaka?
وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين.
Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya mana a baya cewa su waɗannan Yahudawa samma'una lil kazibi ne, wato masu yawan son jin ƙarya ne. Abinda Allah yake so ya sanar da mu, yana sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam halayen Yahudawa ne, wanda har yanzu wannan halaye a kansa suke. Wanda ya san Yahudawa ya san su akan irin waɗannan ɗabi'u da irin waɗannan halaye, har sai da ta kai Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗin sifofinsu, yana gaya mana, yana gaya ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama cewa sifofinsu shine samma'una lil kazibi, mutane ne masu son jin ƙarya. Sannan akaluna lissuti, mutane ne masu son karɓan cin hanci, masu yawan cin haramun. Wato samma'una liqilil batili wal kazibi min qibali ba'dihim li ba'd, ma'abota son jin ƙarya ne, ma'abota son jin ƙage tsakanin junansu. Suna so a riƙa zuwa ana gaya musu ai Muhammad kazibun laysa bi nabi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Muhammad ai ba da gaske ba ne, ba Allah ba ne ya aiko shi. Suna son jin irin waɗannan kalamai. Malamansu suna son jin ƙarya, alƙalansu ba su yanke hukunci sai an ba su rashawa, mabota cin hanci. To wannan aya abin da Allah tabaraka ta'ala yake so ya sanar da mu a cikinta shine Allah yana zargin zalunci kuma yana yaban adalci, sannan Allah yana sukar haramun a cikin wannan aya, shine cin rashawa, karɓan hanci. Ya zo a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la'anallahu rashi wal murtashi war ra'ish. Allah ta'ala ya la'anci mai ba da cin hanci da alƙali mai karɓar cin hanci da kuma wanda yake karɓowa ya yawo tsakaninsu ya je ya bayar, shi ma Allah tabaraka wa ta'ala ya la'ance shi. To ala kulli halin dai mu fahimci cewa waɗannan ɗabi'u Yahuda su ne suka koyar da su. Shine Allah ke gaya ma'aiki sallallahu alaihi wasallama wa kaifa yuhakkimunaka wa indahum at-taurata fiha hukmullahi summa yatawallawnahu summa yatawallawna min ba'di zalik wa ma ulaika bil mu'minin. Wa kaifa yuhakkimunaka, wai dan me ma za su mai da kai alƙali a tsakaninsu? Allah yake tambayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wai dan me ma Yahudawa za su mai da kai alƙali a tsakaninsu? Me dalili? Alhali ba su yadda da kai ba, ba su yadda da littafin ka ba. Wa indahum at-taurata, kuma ga akwai littafi a hannunsu, gashi akwai littafi a hannunsu shine littafin at-taura.
Fiha hukumullahi, a ciki akwai hukuncin Allah da rajmi, wanda ya hukunci da cewa mai aure in yayi lalata a jefe shi. Lam yaksudu bi zalika ma'rifatal haqqi, ba wai sun zo wurinka ba ne domin neman gaskiya fa, bal ma huwa ahwanu alaihim, abin da suke nema a wurinka shine suna neman mafi sauƙi a gare su, suna neman ka ba su fatawa mai sauƙi, wato shine kai musu fatawa da ayi bulala, shine abin da suke nema. Domin wa ma ulaika bil mu'minina, su waɗannan Yahudawa fa ba su imani da littafin da aka saukar musu ba, sannan kai kanka ba su imani da kai ba, sannan ba su imani da littafin da Allah tabaraka ta'ala ya saukar maka ba. Suna nema ne kawai kai musu hukunci da abin da zai zama mai sauƙi gare su, sun mai tawallauna, sannan sai su ba da baya, yu'riduna, suna masu kau da kai an hukumika, daga barin hukuncin da kai, bin rajmi, na cewa a yi jifa, a jefe waɗannan wato magidanta waɗanda suka yi lalata, almuwafiqu li kitabihim, wanda wannan hukunci naka shine daidai da wato abin da ya zo a cikin littafin na at-taura, min ba'da zalika, bayan nan. Wa ma ulaika bil mu'minina, a taƙaice dai waɗannan mutane Yahudawa maƙaryata ne, ba su imani da kai ba, kuma ba su imani da abin da aka saukar maka ba, kuma ba su imani da abin da aka saukar a cikin littafin na at-taura. Shehu radiyallahu anhu ya ce kana yahudu Khaybara, wato Yahudawan Khaybara sun kasance, iza zana fihim sharifun, idan mai daraja mai girma a cikinsu ya yi zina, khaffafu alaihi hukumallahi, sai su sauƙaƙa masa hukuncin Allah, wa jaladuhu, sai su yi masa bulala, wa akhazu minhu mala, sai su karɓi kuɗi a hannunsa. Wa iza zana gairu sharifin, amma mara daraja kaskantacce talaka, idan yayi zina, rajamu, sai su jefe shi. Fazana fihim sharifani, sai waɗansu manya daga cikinsu sai suka yi zina, min ajilla'ihim, suna daga cikin manya-manyan mutane a cikinsu. Fa arsalu ila nabi sallallahu alaihi sallama, sai suka aika neman fatawa wurin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, la'allahum yajiduna rukhsatan indahu, wai sun aika ne ko za su samu sauƙi na hukunci a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa qala lahum, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, hukumullahi, hukuncin Allah kuke tambaya, ar-rajam, shine jifa. In dai hukuncin da Allah tabaraka ta'ala ya hukunta ne, shine a jefe su. Qalu, sai suka ce, jurta alaina ya Abal Qasim, gaskiya ka yi hukunci na zalunci a kanmu ya kai Abal Qasim, dan me zaka ce a jefe su? Laysa haza huwa hukumallahi, wannan hukunci da kai ba shi ba ne hukuncin da Allah tabaraka ta'ala ya hukunta. Suka gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan. Faqala lahum, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da su, haza huwa hukumullahi wa huwa fit tawrati, wannan abu da na faɗa na hukunci shine ainihin hukuncin Allah, kuma shine hukuncin da ya zo a cikin attaura, shine hukuncin Allah, shine kuma hukuncin da Allah tabaraka ta'ala ya saukar muku da shi a cikin attaura. Faqalu lahu, sai suka ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, min aina laka annahu fit taurati, ta ina ka samo ilimin sanin cewa jefe magidanci mazinaci shine hukuncin da Allah ta'ala ya saukar a cikin attaura? Ƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce, atu bit taurati, ku je ku kawo mun attaura din. Fa zahabu wa atau bit taurati, sai suka tafi suka zo da littafin attaura din. Kana ya qara'uha Abdullahi ibn Suriya, wanda yake karantawa shine Abdullahi ibn Suriya, shine ƙwararre wurin karanta wannan littafi na attaura. Falamma balaga ayatar rajmi, lokacin da aka kawo ayar da Allah ya ce a jefe mai aure in yayi zina, wa ba asbu'ihi ala kalimatin rajmi, sai ya sa hannunsa, ya sa yatsa ya danne ayar da Allah tabaraka ta'ala ya yi magana akan jifa din. Faqara ma ba'daha, sai karanta ayar da take gaba, sai ya tsallake wannan ayar da Allah tabaraka ta'ala ya faɗa. Wa kana Abdullahi ibn Salamin hadiran, to sai aka yi sa'a akwai Abdullahi ibn Salamin, shi kuma Kirista ne, ba Yahudi ne da ya musulunta wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya haddace at-Taura, yana zaune a gefe yana ji, yana ji an tsallake, sai ya taso ya zo ya janye hannun Ibn Suriya akan wannan aya, ya ce karanta nan. Da ya taso ya zo, wa huwa yahfazu at-taurata, shi ya haddace at-taura, fana ha yaduhu, sai ya ɗauki hannunsa, Akan wannan aya, wa qara ayatar rajmi, sai ya karanta ayar da Allah ya ce ayi jifa din. Alan nabi sallallahu alaihi wasallama, ya karanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabiyu, annabi sallallahu alaihi wasallama, la yaqra'u wa la ya'rifu alkitaba, baya karatu kuma bai san rubutu ba. In an rubuta sai ya tambaya me kenan. Falan ma ta bayyana, lokacin da ya bayyana, anna haza huwa hukmullahi, cewa wannan magana ta jifewa ita ce hukuncin da Allah tabaraka ta'ala yayi, akhazahum annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kama su su biyu din, waɗannan manyan mutane na Yahudawa da suka yi zina. Manzo Allah ya ce a tafi da su, wara jama'u ma yasa aka jefe su, fagadibu, sai Yahuda suka yi fushi. Umar lazina tu'atibuhum hadhihi al-aya, su waɗannan Yahudawa a kansu ne wannan aya take zargi, take musu fada. Ma a taulin nabi sallallahu alaihi wasallama, ba su zo wurin annabar rahama ba sallallahu alaihi wasallama, ya dilibuna al-hukma, suna neman hukunci dan gaskiya, li'annahum ya'rifuna al-hukma, domin dama can sun san hukunci din, sun dai zo ne kawai wai dan su samu sauƙi. Inna ma kanu yuriduna shay'an, sun zo ne suna neman wani abu hayyinan wanda yake mai sauƙi alaihim akan su faƙar kawai. Falau aradul hukuma, da a ce hukunci na gaskiya suke nema, laktafau bit taurati, da sun wadata da hukuncin attaura. Haza hukumullahi fit taurati, wannan shine hukuncin Allah tabaraka ta'ala a cikin attaura. Inna anzalna Taurata.
إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشون ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
Inna anzalna Taurata fiha hudan wa nur yahkum biha an-nabiyyuna allazina aslamu lil ladzina hadu war rabbaniyuna wal ahbaru bima stuhfizu min kitabillahi wa kanu alayhi shuhada fala takhshawun nasa wakhshawun ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. A cikin wannan aya Allah tabaraka wa ta'ala yana yi mana wata ishara da kuma albishir. Mu jama'an musulmi, Allah tabaraka wa ta'ala yana yi mana bishara, yana yi mana albishir. Mu al'umman annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallama, waɗanda aka saukar mana da alƙur'ani. Wannan bishara kuwa ita ce Allah tabaraka wa ta'ala ya sifanta alƙur'ani da mafi girman abin da ya sifanta taura da shi. Idan muka karanta wannan aya da kyau, za mu ji Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa inna anzalna Taurata fiha hudan wa nur. Inna anzalna Taurata fiha hudan wa nur. Ai mu ne muka saukar da attaura, sannan mun sanya haske a cikin attaura, kuma mun sanya shiriya a cikin attaura. Wato attaura Allah tabaraka ta'ala ya saka shiriya a ciki kuma ya saka haske a ciki. To Allah tabaraka ta'ala, in aka lura da wannan aya da kyau, za a gane attaura wani zarafi ne, wani ƙoƙo ne ko ƙwarya ko wani masaki na shiriya, kuma wani masaki ne na haske. Amma alƙur'ani shine zatin haske, alƙur'ani shine zatin shiriyar. Allah tabaraka ta'ala yana cewa qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Hakika hujja ta zo muku daga Ubangijinku, mun saukar muku daga haske, mun saukar muku da haske wanda yake mabayyani. To kaga shi at-taura an saukar da shi, sannan sai aka saka shiriya da haske a ciki. Shi ko alkur'ani tsagwaron haske ne Allah tabaraka ta'ala ya saukar mana da shi. Sannan Allah tabaraka ta'ala ya yi wa malaman Yahudawa da kuma Ainihin shehannansu, ya yi musu umarni da su riƙa kiyaye attaura, kada su bari a canza wani abu ko a juyar da ma'ana. Bi mastufizu min kitabillahi wa kanu alai shuhada'a. Allah tabaraka ta'ala ya ba su kiwon attaura saboda ya ba su wato amana na abubuwa da suka haddace a ciki, su zama masu su tsaya su kare shi. Amma Alkur'ani Allah bai ba kowa amanarsa ba, ya bar wa kansa amanar Alkur'ani. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. To wannan ya ishe mu alfahari mu gane cewa lallai Alkur'ani yana gaban dukkan littattafai da Allah tabaraka ta'ala ya saukarwa annabawa. Ma farratna fil kitabi min shay. Shi yasa anan Allah tabaraka ta'ala ke gaya mana cewa wato inna anzalna taurata, ai mu ne muka saukar da littafin attaura, ai mu ne muka saukar da littafin attaura wanda yake Allah tabaraka ta'ala wato haka yake, inna anzalna taurata fiha hudan wa nur. Ai mu ne muka saukar da attaura fiha hudan, muka sanya shiriya a cikin sa, min dalalati, daga bata, wa nurun, muka sanya haske, bayanun lil ahkami. Wannan Allah yana yin bayani ne na daga hukunce hukunce. Wannan attaura, wannan shiriya da wannan haske da yake ciki, ya hukumu bi hannabiyuna, wato annabawa min bani Isra'ila, daga cikin bani Isra'ila waɗanda suka zo bayan zuwan annabi Musa har zuwa bayyanar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da shi suke yin hukunci. Allazina aslamu, wato annabawa waɗanda suka miƙa wa Allah wuya, in qalu lillahi tabaraka wa ta'ala, suka sallama wa Allah, suka jawu zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Al'anbiya da Musa, annabawan da suka zo bayan annabi Musa, min bani Isra'ila, daga cikin banu Isra'ila, ma kana lahum kutubun wala shari'atun. Duka annabawan da Allah ya aiko bayan zuwan annabi Musa bai aiko su da littattafai ba, bai aiko su da wata shari'a sabuwa ba. Dukkansu suna yin hukunci ne da hukuncin da yake cikin attaura. Suna yin hukunci ne da hukuncin da yake cikin attaura. Kane ta masaku bit taurati faqat. Dukkan innama kullu nabiyyin min anbiya bani Isra'ila kana yatamassaku bit taurati faqat. Duk wani annabi da Allah ya aiko daga cikin annabawan bani Isra'ila sun kasance suna yin hukunci ne da abin da ya zo a cikin attaura kawai. Kullu nabiyin, duk wani annabi, fi karnihi, a zamaninsa, ya hadin nasa, yana shiryar da mutane ne, bit taurati, da hukuncin da yake cikin attaura. Ba wani annabi da yake yin hukunci da hukuncinsa. Kama ya hadil ulama'un nasa al'ana bi shari'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda malamai a yau suke shiryar da mutane da shari'ar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Shari'atu kullu shara'i tansaku, duk wata shari'a, shari'ar annabi ta shafe ta. Fali haza, saboda haka ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ulama ummati ka anbiya bani Isra'il, malaman al'ummata kamar annabawan bani Isra'ila suke. Malaman al'ummata kamar annabawan bani Isra'ila suke. Annabawan banu Isra'ila dukkansu suna yin hukunci ne da hukuncin attaura. Ni ko malaman al'ummata dukkansu suna yin hukunci ne da hukuncin alkur'ani na. Shine ma'ana. A kanan nabi'una ba'da Musa ya hukumuna bit taurati allazina aslamu in qalu lillahi lillazina hadu. Dukkan annabawan da suka zo bayan annabi Musa alaihi salatu wassalam suna yin hukunci ne da hukuncin attaura. Annabawa waɗanda suka miƙa wa Allah wuyoyinsu suka sallama masa, dukkansu suna yin hukunci ne da hukuncin attaura. Su 4,000 ne annabawan da suka zo bayan annabi Musa alaihi salatu wassalam. Daga annabi Musa har zuwa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam an samu annabawa kusan 4,000. To duka 4,000n nan suna yin hukunci ne da hukuncin attaura har sai da annabi Isa alaihi salatu wassalam ya sauka, sannan aka saukar masa da Injila. Amma dukkansu baki ɗayansu da hukuncin attaura suke yin hukunci. Suna yin hukuncin ne lillazina hadu, wato ga waɗanda suka zama Yahudawa, suna yi wa Yahudawa hukunci da hukunci irin na attaura. Warrabbaniyuna, sannan su kansu malamai, wato al'ulama minhum, malamai daga cikin Yahudawa ɗin, Idan za su yi hukunci, suna yin hukunci ne da hukunci na attaura. Wal ahbaru, da kuma wato shehannansu, wato kamar sufayen cikinsu, ulama'u faƙihansu, ahbaru su ne sufayensu masu gudun duniya cikin malaman Yahuda, su ma baki ɗayansu suna yin hukunci ne da hukunci na attaura. Bimastufizu, wato da abin da Allah tabaraka ta'ala ya ba su kiwo, istaudi'u, aka ba su ajiya, istafazahumullahu iyahu, Allah tabaraka ta'ala ya ba su wato amanar kiyaye shi, min kitabillahi, na daga littafin Allah tabaraka ta'ala. Allahu ja'ala at-taurata wadi'atan inda bani Isra'ila. Allah tabaraka ta'ala ya sanya at-taura ta zama kayan ajiya ko kayan amana a wurin banu Isra'ila. Falihaza, saboda haka ne banu Isra'ila tamakkanu min at-tahrifi, suka samu damar iya wato juyar da abin da ya zo ko canza abin da ya zo a cikin attaura, a tabdili, da kuma musanya shi. Fagayyaru wa baddalu, sai suka canza lafazinsa, suka musanya ma'anarsa. Bikilafil Qur'ani, wannan amana da Allah ya ba su ita ta ba su iko da damar iya goge wani wuri su sa abin da suka ga dama ko kuma su canza ma'anarsa. Amma Alqur'ani sabanin haka ne. Shi Allah cewa yi inna nahnu nazzalna zikr wa inna lahu lahafizun, ai mu ne muka saukar da Alqur'ani kuma mu ne za mu kiyaye shi. To wannan shi ya hana a canza lafazin Alqur'ani ko a juyar da wata ma'anarsa. Hatta annas sabiya, har sai da ta kai ɗan ƙaramin yaro, iza sami'a min qari'in jalilin.
Allahu tabaraka wa ta'ala. Allahu tabaraka wa ta'ala.
Allahu tabaraka wa ta'ala, shi Allah mai girma da ɗaukaka, ta kaffala bi hibzil Qur'ani, shine ya ɗauki nauyin kiyaye Alqur'ani min at-tahrifi wat tabdili, daga canza lafazinsa da kuma juyar da ma'anoninsa. Hatta annas sabiya, har sai da ta kai cewa ƙaramin yaro musulmi mai karatu, babban mutum, taharifan, sai ji ya canza wata aya, taharifan lil Qur'ani sawwabahu lahu, in ya ji ya canza wata aya sai ya dawo da shi ya gyara masa, kuma gashi ƙarami amma malamin babba, amma ƙaramin yaro zai ce a baba ba haka ba ne, kaza ne, zai koya masa, zai masa gyara saboda shi ya haddace Alqur'ani. Haza bi hibzillahi tabaraka wa ta'ala, wannan ya faru ne saboda kiyayewan Allah tabaraka wa ta'ala. Wa kanu alayhi shuhada, malaman Yahudawa duk sun san wannan hukunci na jifa, wato na jefe mai aure in yayi zina, annahu haqqun, cewa gaskiya ne. Fala takshawun nasa, saboda haka ya Rasulullahi kada ka ji tsoron kowa, kada ka ji tsoron mutane, ko kuma ya ku alƙalai kada ku ji tsoron mutane a wurin hukunci, kada ku ji tsoron su, kada ku ji tsoron Yahudawa. Wakshauni, ni kadai ya kamata ku ji tsoro, fi kitmanihi, a cikin ɓoye wannan hukunci da Yahudawa suke yi, kar ku ɓoye, ku bayyanar da hukuncin, duk wanda ya ku hukunta shi. Wala tashtaru bi ayati samanan qalilan, wala tashtaru, kada ku sayi girma ko suna, tastabdilu, kada ku musanya samanan qalilan, wato waɗansu 'yan kuɗaɗe, minar duniya, daga cikin lamarin duniya, bi ayati, da ayoyina. Kada ku ɗauki ayoyina ku bayar saboda a baku wani abu na duniya. Kana alƙali, ka san ga hukunci na gaskiya, amma saboda an biyo dare an baka kuɗi, ka ɗauki ayata ka bayar ka karɓi kuɗi, kar ku yi haka. Ta ku zuna wanda za ku karɓe shi ala kitmaniha, a bisa ɓoye wannan hukunci. Wa man lam yahkum bima anzalallahu, duk wani alƙali ko kuma duk wani shugaba wanda bai yi hukunci da abin da Allah tabaraka ta'ala ya saukar ba, saboda wulaƙantar da wannan hukunci, ko kuma saboda inkari, ko kuma saboda kwaɗayi na duniya, to fa ulaika humul kafiruna, waɗannan su ne kafirai. Man taraka hukumullahi, duk wanda ya bar hukuncin Allah tabaraka ta'ala, wa hakama bi gairi hukumullahi, yi hukunci da abin da ba hukuncin Allah ba ne tabaraka ta'ala, fa ulaika humul kafiruna, waɗannan su ne ake kiransu kafirai. Wa zakaran nabi sallallahu alaihi wasallama, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci kamsin bi kamsin, cewa matuƙar mutane suka aikata abubuwa biyar, to abubuwa guda biyar zai same su. Abu na farko, ma naqaba qaumul ahda illa sullida alaihim aduwahum. Mutane ba su taɓa warware alkawarin Allah ba sai Allah ya ɗora maƙiyinsu a kansu. Saboda haka matuƙar musulmi sun bar hukuncin Allah, Sun warware alkawari, sai Allah ya kawo maƙiyinsu ba Yahudi ya ɗora shi a kansu. Allah ya kiyaye mu daga warware alkawarin Allah. Wa ma hakamu bi ghairi ma anzalallahu, matukar musulmi suna yin hukunci da wani abin da ba shi Allah ya saukar musu ba, illa fasha fihimul faqar, sai face talauci ya sauko musu. Duk sanda za a dinga yin hukunci ba da dokan Allah ba, ba da umarnin Allah ba, ba da shari'ar Allah ba, to babu makawa talauci zai sauko. Babu makawa talauci zai sauko. Wala zaharat fihimul fahishatu illa fasha fihimul mautu. Sannan musulmi ba su taɓa bayyanar da alfasha ba, zinace-zinace, fasadi, fasikanci a ban ƙasa, sai face Allah tabaraka ta'ala ya watsu mutuwa ta yawa a cikinsu. Cututtuka za su yawa saboda wannan alfasha da ake aikatawa, sai su yi ta mutuwa. Wala ɗaffaful mikiyala illa mana unnabata wa ukizu bisinin. Sannan mutane ba su taɓa tauye ma'auni ba, ba su taɓa rage ma'auni ba, illa mana unnabata, sai Allah tabaraka ta'ala ya hana musu tsiro ya fito daga ƙasa. Wa ukizu bisinin, sai an riƙe su da yunwa, sai sun shiga cikin shekarun yunwa. Wala mana zakata, ba su hana zakka ba, illa hubisa anhumul qadar, sai Allah ta'ala ya hana ruwa ya zubo cikinsu. Waɗannan abubuwa guda biyar matuƙar an aikata su, sai waɗannan abubuwa guda biyar sun faru. Matuƙar musulmi sun warware alkawarin Allah, to Allah zai ɗora maƙiyinsu a kansu. Sannan matuƙar musulmi za su yi hukunci da wani abin da ba shi Allah isaukar ba, to sai talauci ya watsu a cikinsu. Matuƙar musulmi za su riƙa bayyanar da alfasha, to sai face cututtuka ya yawaita a cikinsu. Matuƙar musulmi za su ringa tauye ma'auni, suna rage ma'auni, to sai an rasa abinci, sai an rasa abinci. Matuƙar musulmi za su riƙa hana zakka, sai face Allah tabaraka ta'ala ya hana su ruwan sama. Wannan shine abin da Allah ya tabbatar da shi. Wa katabna.
وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة الله، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. Wato a wannan aya Allah tabaraka ta'ala yana bayyana mana da cewa ya wajabta wa bani Isra'ila a cikin Attaura. To kuma duk abin da aka wajabta wa bani Isra'ila, in dai ba an ce an shafe shi bane, to mu ma an wajabta mana shi. Allah tabaraka ta'ala ya ce wa katabna, ai faradna, wato mun rubuta, mun wajabta, alaihim akan banu Isra'ila, fiha a cikin littafin Attaura, annan nafsa bin nafsi, cewa duk wanda ya kashe wani a kashe shi. Annafsu tuqtalu bin nafsi, rai ana kashe ta ne in ta kashe rai. Iza qatalata, idan wani ya kashe wani, to shi ma a kashe shi. Wal aina, ido kuwa, tufqa'u, ana cire shi, ana kwakule shi, bil aini, idan mai shi ya cire idon wani. Duk wanda ya cire ma wani ido, shi ma a cire masa ido. Wal anfa, hakanan hanci, yujda'u, ana wato ana yanke shi, bil anfi, idan wani ya yanke ma wani hanci. Wal uzna, hakanan kunne, tuqda'u, shi ma ana yanke shi, bil uzni, idan wani ya yanke ma wani kunnensa. Wasinna, hakanan haƙori, tuqla'u, ana ɓalle shi, bisinni, idan wani ya ɓalle ma wani haƙorinsa. Wal juruha, hakanan wato a ciwo, hakanan jinya, duk wanda ya jikkata wani, shi ma ana so a jikkata shi. Kisasun, Wato ana so a yi hukunci a kansa, sai dai idan ya zama wato jikkatar mai wuyar sha'ani ce, kamar wani ya ɗauki ƙarfe ko ice ya doki wani da shi a kai, sai kan ya ɓare, ƙwaƙwalwa ta fito, to ba za a ce shi ma a ɗauka in dai bai mutu ba, ba za a ce a ɗauka a buga masa ba, domin ya iya yiwa shi wannan na farkon ya zama bai mutu ba, shi kuma wannan na biyu ya zama ya mutu. To sai a duba a ga me za a yi na kisasi, shikenan sai a biya. Wanda ya cire zakarin ɗan uwansa shi ma a cire masa, wa nahwi zalika, da makamancin wannan. Wa ma la yumkinu, amma abin da aka san ba zai yiwu alqisasu fihi, ayi kisasi a cikin sa ba, fa fihi hukumatu fi ijtihadil imama. To sai a ɗauka gaba ɗaya a kai wa hukuma, ita ce za ta ba shugaba, shine zai ƙoƙari ya gano menene hukuncin. Wa hazal hukumu, kaga wannan hukunci wanda Allah tabaraka ta'ala ya saukar a cikin Attaura, wa in kutiba alaihim, ko da an rubuta shi, an rubuta ne an wajabta akan Yahudawa, fa huwa muqarrarun fi shar'ina, to abin tabbatarwa ne mu ma a cikin shari'a mu. Kullu ma zakara alqur'anu, duk abin da ka san alqur'ani ya ambata, min hukumin taurati wal injili, na daga hukuncin Attaura da Injila, walam yubayyin lana nuskahu, Allah bai mana bayanin cewa ya shafe shi ba, fa huwa hukumun lana, to wannan hukunci mu musulmi hukunci ne gare mu. Haza hukumun lana, saboda haka wannan hukunci, wanda ya kashe wani a kashe shi, wanda ya cire idon wani a cire idonsa, wanda ya cire kunnen wani a cire kunnensa, wanda ya balle haƙorin wani a balle haƙorinsa, mu ma hukunci ne a gare mu. Faman tasaddaqa bihi, amma wanda ko ya miƙa kansa bil qisasi, wato da nufin a yi masa kisasi, bi an makkana min nafsihi, ba wanda ya san abu ya faru da shi, wani ne aka jikkata ko kuma wani ne aka kashe, ba wanda ya sani, sai ya fito ya ce wallahi ni ne na kashe shi, gani ni ma a kashe ni, to shikenan sai a yi masa hukunci. Fa huwa kaffaratul lahu, wannan sai ya zama kaffara gare shi, sai Allah ya yafe masa kurakuransa lima atahu, ga abin da ya aikata. Ko kuma faman tasaddaqa bihi, misali wani ne aka kashe masa dan uwa, sai ce na sadaukantar da shi, na yafe jininsa, shikenan ya tafi, mun yafe masa, shi ma fa huwa kaffaratul lahu, zai zama kaffara ne gare shi. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-qiyas li kulli khaifin wajalin, ya rabbu, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahu wa la yanaluhu nasabun wala hasadu, bil Mustafa al-mujtaba al-mukhtar sayyidina Muhammadun tahirul ansabi Ahmadu, salli wa sallim ala khairil wara judadan Muhammadin ali asabi sanadu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله قدر جدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.